Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.
Ilam ka Anas ayyuhal aki ayi ga malam zai baya mana dalla dalla, ya ce ya kai dan uwa, anna ayatul kursi, kaga ita ayatul kursi ɗin nan mutarammanat kamsata asma'i sharifa, ya tara sunayen Allah guda biyar, jalilatun masu daraja, azimatun nafs masu girma, baligatu sirri masu kaiwa matuƙa a sirri. Wa kullu ismin min hadhihi al-asma, kowanne suna a cikin wayannan sunayen, ay hadhihi al-kamsat yasri ila sirrin azim, kowanne suna yana nasuwa zuwa ga sirri babba. Tajidu ta tahu asrarun azimatu, a ƙarƙayinta ka samu sirrori masu girma. Tajidu nafa'aha, ana ta da amfaninta. Wata zaharu fa'idatuwa, fa'idanta yana bayyana. Ma'al mudawwama ce, tare da dawama ala qira'ati ga karanta ta. Qauluhu azza wa jalla, kaga faɗan Allah da ya ce Allahu la ilaha illahu al-hayyu al-qayyum. To man dawama ala zikri hadhihi al-asma, idan iyanan kadai ka tsaya, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, iyanan ma to yaje da na ba hasare, yanzu nan za ka samu abin da kake nufi da gaggawa. Iyanan ma ka tsaya kur, saboda in ka tsaya nan to ai akwai Allahu, akwai Hayyu, akwai Qayyimu, suna guda uku da ake nema duk suna ciki. Ai ba ga azi dan barka ya Ai da Jibrilu aka ce alhayyu alqayyimu aka ja, aka zo da wannan gado na Annabi Sulaiman na Bilkisu ko?
Allahu akbar.
To a wannan ismul azim din ne dole a ciki sai da ya hayyu ya qayyimu din. To shi ne mala yake ba mana, yake labarta mana, aka ce akwai sirru babba a cikin ga wanda ya dawama iyanan ai saryan cikin gaggawa, fi ma ta ta'allaqu bihil mudali, cikin abin da abin nema ya rataya min al'umuri da nawiyyat, daga al'amarin duniya, min rabatul manazil. In dai kana so Allah ya daga darajarka, matsayinka, wal darajati da darajoji, wa jazabal qulub al'alimu da jawo zuciyan talakai, bil mahabbati wajen so, wara gabata da kwaɗayi, wal wajahata da mai neman alfarma, shine wajaha wa faralaha da falalansa fil umuri daga al'amara na addini, ajalla wanda ya girma, au a azamar fa'atan ko ya girmama wajen daraja. Idza aratu sha, yayin da mutum yake nufin wani abu min alhajati, in kana neman wani buƙata, farmam ila kalimatu tauhidi, ka raba masa kalman tauhidi, asma min asma'illahi ta'ala munasiban li muradihi. Wa man dawwama bi hururil qalb, wanda ya dawwama da halarto da zuciyarsa, bayyana hajatu ta kari, bukatan ka zai biya. Mizlu an ya kula, idan arziki kake so, arziki kake so, to sai ka cire Allahu din na la ilaha illallah, la ilaha din zaka faɗa, la ilaha illallah, sai ka ce ar-razzaq. Inda kama wannan wurin, in dai arziki ne, la ilaha illallah ar-razzaq, la ilaha illallah ar-razzaq, ka dage kai kaman 70,000, amma da za ka dage kai 170,000, dan shi ne adadin harafin kursiyu. Wanda himmansa ba zai kai haka ba, shi kenan sai ya yi 50,000, shi ne adadin kalmomin kursiyu. Idan kuma hakan ya ja baya ba za ka iya ba, shi kenan sai ka yi 210, ka yawaita yi sunayen manzon Allah, ko ka yi 313 nan dai da aka faɗa fi da labar riziki. Idan kana so ne Allah ya ma daraja na buwaya kake so, to sai ka dinga la ilaha illallah al-mu'izzu al-mu'izzu, la ilaha illallah al-mu'izzu, fi da labal izzi wal jahid al-farma. Kuma wanda yake neman ilimi, Allah ya fahimtar da ka ilimi, sai ka dinga la ilaha illallah al-alimu, la ilaha illallah al-alimu, shi ma sai ka yi abin da ya sawaka. Wanda yake neman ilimi sai wannan.
Wanda yake neman soyayya to sai la ilaha illallah alwududu, amma mun soyayyar mu ta zama ta manzon Allah. A to ka je ka ce akan wajen yarinya ka ita yin la ilaha illallah alwududu, kurin Allah ya kara ma san manzon Allah. Yau ka dinga la ilaha illallah alwududu da ƙaunar sayyidina rasulullahi. Kaji aka zaka dinga yi. To duk abin da kake so a sunayen Allah ɗari ba ɗaya, sai ka nemi wani suna ka raba ka gama da wannan la ilaha illallah din. Ina fata kun fahimta. Haza ni asmani kuma al-aliyu al-azim din shi kuma wayannan sunayen sibani ana danganta su ne ilal uluwi zuwa ga ɗaukaka wal azamata da girma. Wa man dawama ala zikriya, duk wanda ya dawama da ambatansa al-aliyu al-azim, nala uluwin zai samu ɗaukaka wal manzila da matsayin rafi'a maɗaukaki. Su kuma su biyu ne, al-aliyu al-azim. In su biyun nan ka riƙe, in dai ɗaukaka kake nema al-aliyu al-azim, to inda kai wuridinsa da yawa ka gani, kaman kai 170,000 ko kuma 50,000, ko dai abin da ya sauka ka yi. Ko wani sarki ne Allah ya baya mulkin ba kwarjini, ya ce Allah gata malam muna neman kwarjini fa da ɗaukaka. Ran kai da yayi ga abin da za a yi, sai ku yi ta cin rago ko kuma kwana kaɗan ya yanka a kawo, Allah ya ba da sa'a ita yi. Allah ya yarda in sarki ne ƙarami ya zama hakimin garinsu, idan kuma hakimi ne ya zama sarkin yanka. Allah ya ta daga daraja, ko irin na mulkin zamanin nan, ko dai haka dai, to dai ga abin da za a yi dai kurin. Wa ma ismu al-azim, amma yin sunan Allah al-azim din shi kadai, fa huwa li kulli jabbirin anid. Duk mutumin mai tsaurin kai ya dame ku zai addabe ku. Idza ka ba kuna jin tsoron zai muku timbe, malikun sarki ne mai dagawa ko wani ne wanda zai cutar da bayan Allah. To in dai ana wurin al-azimu din, Allah ya ga tsakaninka da kai da shi, to Allah zai ga tsakaninku. Idan ya matsa kuma bai daina ba, to gaskiya zai gamu da Allah. Wannan yi a wannan ake wurin al'azim. Ita kuma yadda ake wurin da sai a ce la ilaha illallah al-hayyu al-qayyum al-aliyyu al-azim. Idan lamari mai muhimmanci ne ya dame ka, sai ka dinga yin wannan la ilaha illallah, ga Allahun kawai, ga al-hayyu, ga al-qayyum, ga al-aliyyu, ga al-azim. Wa man da mu alaiha, duk wanda ya dawama da la ilaha illallah al-hayyu al-qayyum al-aliyyu al-azim, Musa gaban al-qibla, yana fuskantar al-qibla fi waqti sharif, daga lokaci maɗaukaki, min al-awqati, na lokaci al-mandubat wanda aka so, istijaba du'ahu, Allah zai amsa addu'arsa. Wasa ya di amma gaba kaɗan ma za a zo da ambatansa. Wa amma idza zakartu hadhihi al-asma' al-khamsa, amma idan mutum ya ambaci wannan sunaye guda biyar, al-aliyu, al-hayyu, al-qayyim, al-aliyu, al-azim, Allahu, Allahu, al-hayyu, al-qayyim, al-aliyu, al-azim, salasa mai da salasa ayara, min gaira ziyaratin, ba tare da ƙari ba, wala nuqsanin, ba tare da tawaya ba, to sunan wannan fazalika kibritul ahmar. Idan kana so aka ce zo ga wani addu'a ka yi yanzu Allah ya biya buƙata, to kai alwala. Idan kai nafila raka'a bi kai astaghfirullah salata na hailala, to ka dinga Allahu alhayyu alqayyimu alaliyu alazimu, Allahu alhayyu alqayyimu alaliyu alazimu, kai 300 da yawo, ka daga hannu ka roki Allah ka gani. Ai kafin ka tashi a gurin Allah ya da Allah ya biya ma bukatunka. To duk abin da muke baku ba muna baku ne akan alkhairi, wanda yayi a sharri Allah ka da ba ruwan mu, akan rufin asirin kanka ko ɗaukaka, akan alkhairi muke baku. Allazi bi ta'wilatu, ga duk wani lamari da ya rikice. Wa hadha huwa al-adad al-mashhur, wannan shine adadin da yake shahararre, bi sirril jalili, da sirri mai daraja. Wa huwa sirrul adadi, wannan shine sirrin adadin. Wa fi cikin wannan kasiyatu tamat akwai kususiya keɓaɓɓe alfa'il arrabani, aiki na ubangiji, tadullu ala wanda yake shirye da mu falalanta. Wa zalika annahu azza wa jalla, domin Allah mai girma da ɗaukaka, kalakal anbiyawu alaihim salam, ya halicci annabawa miyata alhun nabiyun, annabi 100,000 ne, wa arba wa irina alhun nabiyun, annabi 124,000 ne. Fal mursaluna, manzannin Allah, minhum salasa miyata wa salasa ayar rasulan, manzanni 313 ne. Kullu rasulun minhum, kowane manzo a cikin su bai wahayin jadidan, an masa wahayi sabuwa, manzilan a matsayi. Wa fi hadhihi ishara, cikin wannan akwai ishara bi adadi na adadinsa, la yahiluwa kama kamalul uqul, Cikakken hankali baya kore haka. Fa'alam ku ana sani anna ayatul kursi. Jama'a, kun ga ayan kursi azimatu shani, yana da girman sha'ani. Nafaha am wanda amfaninsa yana gama kowa da kowa. Min du'a biha, duk wanda ya addu'a da ayatul kursi, istijaba Allah ta'ala, Allah zai amsa masa du'ahu, addu'ansa. Fa wafaqahu li kulli khairin, dan ya dace da duk wani alkhairi da ake nema.